Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Nur Iman na marubuciya Fatima Muhammad Gurinjo, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Da sababbin zuwa wannan channel tamu sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Wasu addu'o'i baba ya yi ya kai aya tare da salati ya ce, Abdulrahman, ka zama ka mai da hankalinka a kan kanka, kar ka yadda wani abu ya shiga tunaninka, kana ji na? Sannan ka dinga maimaita a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa da la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ka rufe da ayatul kursiyu, zaka iso lafiya insha Allah. Yadda kai Abdul ya dinga yi yana kashe wayar ana faka wata motar bayan shi. A bayan shi fita kawai yayi zaga ya ɗauke ta a hannun shi, bakin shi na fara addu'a inda baba ya faɗa mishi. Da sauri dogarin da ya janyo mota ya buɗe mishi mota ya sanya ta a baya kwantar da ita. Ki kawai ya karɓa ya zagaya shiga. Da ba tare da yayi wancan dogarin magana ba ya ja yana kuma kunna kira a cikin motar shi. Bakin shi yana maimaita addu'o'in da aka gaya mishi. Tunda ya bar ABC ya fara ɗaukan hanyar Fufure yake ganin abubuwa kala-kala. Amma bai tsaya ba, bai kuma daina addu'a ba. Tsohuwa a tsaye a tsakiyar kwalta, mutum kwance ƙasa kamar gawa, jaririn yaro yana kuka. Mahaukaciyar mace na ta nufo motar shi, dabbobi kala-kala irin su mage da musa, maciji. Duk bai tsaya ba, haka yake wucewa. Har akwai inda ya zo ya ga kwalta ta raba mishi gida biyu, ƙaton rami a tsakiya. Haka ya bi ta kai sai kuma ya ga normal. Kan shi har ciwo yake yi tsabar turan zafin da zuciyar shi ke yi. Amma haka ya daure ya cije ya ci gaba da tafiya. Bai tsaya ba sai da ya gani cikin Fufure. Wata wawara jiya zuciya sauke ganin shi ƙofar gidan baba. Buɗe motar ya tare da kulle motar bayan ya shige katon gate ɗin gidan. Baba da ke Safa da Marwa a falon ya saurin nufo shi ya riƙe shi. Masha Allah, alhamdulillah Abdul, kun sami isowa lafiya. Tana ina? Limshe ido ya buɗe, baba ya ja shi ya zaunar da shi kan kujera. Ya dinga maimaita mishi wasu addu'o'i. Yana yi bayan ya gama ya miƙe ya ɗauko wani galan na ruwa ya tsiyaya a kwafe miƙa mishi. Karɓa ya kafa kai ya shanye yana sauke kofin ya haɗa da wata nannawar ajiyar zuciya. Sannu kai ya gyaɗa baba ya ce, ina ita amaryar tawa? Ya ce, baba tana cikin mota. Na kulle mota, bari in ɗauko ta. Miƙewa ya fita ya buɗe mota ya ɗauko ta a hannun shi. Wani almajirin baba ne ya zo da sauri ya rufe mishi ƙofar da dabara ya ƙarasa da ita falon. Sanyin jikinta har shi karan kanshi ya fara damun shi. Daga waje zuwa cikin gidan. Amma ita kuma me take ji yanda daga ɗan ɗauko ta daga waje zuwa cikin gidan ya ji sanyin ya dame shi. Ya ayyana haka a ran shi yana kwantar da ita kan doguwar kujerar falon. Kanta baba ya ƙaraso yana kallon ta ya ce, hasbunallahu wa ni'mal wakil. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ya kira wani irin suna da mamaki. Kallon shi Abdul ya ce, baba Marid kuma sunanta Fasauda. Wani ƙaramin murmushi ya saki ya ce, Abdul, ba ita nake nufi ba da kaji na ce haka. Bakin aljanin jikinta sunan shi kenan. Ga wannan ɗauke ta zuwa ɗakin Hajjagana bawarbariyar matar shi ta farko wato uwar gidan shi. Ka shafa mata don farkawar ta ba yanzu ba sai in baka labarin cikakkiya akan Marid. Wani irin bakin mugun aljani ne. Kai Malabo ya gyaɗa ya ɗauke ta ya fice daga ita da gidan. Katon family house ne, matan shi huɗu kowace da ɓangaren ta. Sai yaran shi maza huɗu da ke rayuwa cikin gidan su ma duk sashin sa a cikin gidan yake. Ɓangaren Bawa Fufure ne gaba wanda yake haɗe da faɗin baki. Shi kuma ɗakunan daban-daban ne, akwai wanda ya ware musamman dan su Abdul ɗin da yake Hafiz ya saba zuwa. Faɗin Hajjagana ya shiga da ita don tunda baba ya ce ya kai ta can ya san ta shirya tarbarta. Aiko suna shiga tana murmushi ta ce, lale marawa, barkanku da zuwa. Sannu Lamido, karasa da ita ɗakin can. Murmushi yana karasa da ita ya shimfiɗe ta kan shimfiɗaɗɗiyar gadon da ya sha gyara, ba abin da ke tashi a ɓangaren tsohuwar in ba ƙamshin turaren wuta ba. Yana murmushi ya ce, mun same ku lafiya? Ita ma cikin fara'a da jin daɗin ganin ta ce, alhamdulillah Lamido na. Sai yau Allah ya ganin ka. Murmushi ya kawai, akwai sabo sosai tsakanin shi da ita tun suna yara tana musu so na tsakani da Allah.
In ko suka taka kafafun su gidan Baba Fufure, sai abin da suka zo za a yi. Ta ta haba haba da su, shi yasa su ma suke santa. Ya kai ta Maka ya kai wajen sau uku. Ya ce, "Hajiya, baba ya ce a shafa mata wannan." Gashi ya mika mata. Miƙewa ta ta karɓa, ya miƙe ya fita. Dama tunanin ta yanda zai fara shafa mata yake. Ba zai iya ba. Ba zai iya takalo kanshi abin da ya fi ƙarfin shi ba a halin da take ciki ɗin nan. A duniya bai ga macen da kallo kawai mai kyau in yi mata ba yake jin wani irin tsananin santa da kuma yanda jikin shi yake sauyawa kamar Sauda. Falon baba ya koma ya same shi zaune yana duba wani littafi. Gaban shi ya zauna, kallon shi baba ya ce, "Ba za ka samu cin wani abu ka huta ba kafin mu zauna tattaunawa? Kaga azahar ma ta yi, mu yi sallah tukunna." Da to kawai ya amsa yana mikewa. Da kallon tausayi baba ya bi shi, yana ganin tsatsar damuwa shimfiɗa a fuskar shi, kuma ya tabbatar bai wuce ciwon matar shi ba. Ɗakin shi na ɓangaren baki ya nufa, a gyare tsaf, sai tashin kamshi yake yi. Murmushi ya tabbatar aikin Hajja ne wannan, shi yasa yake son tsohuwar har ran shi. Ruwa ya sakarwa kan shi, wani sanyi na ratsa zuciyar shi. Tausayi da ƙaunar matar shi falran shi da tunanin ta ya wanka ya fito nan tsakiyar ɗakin ya ga akwatunan shi. Ya san baba ne yasa aka shigo musu da shi. Ƙananan kaya sanya, bayan ya shafa mai turare kawai ya fesa ya fito sallah. Dan har baba ya tayar da iƙama. Bayan sun yi da sallah suka dawo falon. Shi abinci baba ya fara haɗa mishi. Sai murmushi yake yi ganin irin abincin da aka bashi wanda yake so ne. Shinkafa ce da wake da mai da yaji, aka yanka salad da tumatir da albasa, sai da faffan kwai da kuma kifi. Ya kuwa matso ya zauna sosai ya ci abincin saboda yanda yake matuƙar son abincin. Sosai ya ci abincin duk da tunanin Iman yana makale a cikin ranshi. Bayan sun gama, wani almajiri ya zo ya ɗauke kwanukan, gyara zama suka yi. Baba ya ce, "Abdul, bani labarin matarka inda zan iya gane tun wani lokaci wannan marid ɗin ke tare da ita." Gyaran murya Abdul ya yi kafin ya fara bashi labarin ta tun daga farko har ya kawo zuwa yanzu. Tsoho mai matuƙar tausayi da imani sai gashi yana hawaye. San Iman na shigar shi. Allah sarki baiwar Allah. Aljani ya daɗe yana cutar da ita ba tare da masaniyarta ba. Baba ya gyara murya bayan ya gama nazarin shi ya ce, "Abdul, ina tunanin mahaifiyarta ta san da matsalarta. Ta kuma san tun yaushe ne yake tare da ita. Ita ma ina buƙatar ganin ta. Ba zan fara yi wa Sauda magani yau ba har sai na ji dalilin da ya sa mahaifiyarta ta banzatar da rayuwarta bayan ta san ta fi kowa buƙatar ta." Abdul ya ce, "Baba, babu kuma abin da zai faru idan aka bar ta haka? Sannan baba, abubuwan da na fuskanta yau duk sharrin wannan aljanin ne." Baba ya murmushi ya ce, "Za a ci gaba da shafa mata jan muski da za'afaran mai ɗauke da addu'o'i wanda kafin nan kafin isowar iyayenta zai taimaka mata saboda yanda abin ya ƙarfi a jikinta. Sai dai ba za ta farka ba saboda an riga an haɗe shi da jikinta ne. Dama matsalar aure za ta riƙa fuskantar shi saboda ya daɗe da jimawa da aurenta." Da mamaki Abdul yake kallon baba. Dama aljani na iya auren mace tun daga yarinta har zuwa girmanta ba tare da ta sani ko nata ya sani ba. Baba ne ya katse mishi tunanin da cewa, "Ka daina mamaki, sharrin aljani ya fi ƙarfin tunaninka. Musamman marid da yake na bin ifriti a ƙarfi da mugunta. Sannan abubuwan da ka dinga ji da gani yau kaɗan kenan daga cikin sharrin shi. Dan ya san inda zaka zo, zai iya ci gaba da tsorata ka da irin muryar matarka cikin kuka da neman agaji cikin dare ko ido biyu. Kuskure kaɗan za ka yi ka batar da ita har buzunta. In har ka kuskura ka taimaka mata wurin barin gidan nan daga yanzu, to ina buƙatar ka yi ƙoƙari duk wani magiya da mai irin muryarta zai maka to kar ka yarda. Ka riƙe addu'a, kar bakin ka ya rabu da addu'a kaji, sannan ka tsaya mata cikin dare da ibada da roƙon Allah. Allah Ubangiji ya ba mu nasara akan shi." Da amin sun amin ya amsa, "Insha Allah zan yi iya ƙoƙari na wurin taimaka rayuwarta. Dan ganin ta samu lafiya da dawwammamen farin ciki. Dama tun farko abin da ya shigo da ni rayuwarta kenan." Ya amsa. Shiru ya biyo baya. Can dai Abdul ya fito da wayar shi ya kira baba. Ya yi mishi bayanin abin da ke faruwa, ya tabbatar mishi su shirya, Hafiz zai zo ya ɗauke su, zai faɗa musu lokaci. Lo zai faɗa musu time in yayi waya da shi.
Ta waya ya booking ɗin jirgin mutum biyu ya tura Hafiz ta email tukun ya kira shi ya bashi tabbacin ya yi booking ɗin jirgi daga Kano zuwa Yola gobe ƙarfe 10. Ya je gidan su Iman ya ɗauko iyayenta ya kai su airport da tabbatar ya nuna musu komai, bai bar su a duhu ba. Amsa Hafiz ya ladace sake kiran baba ya faɗa mishi time ɗin da za su taso. Duk da tambayoyi ne falran shi saboda abin da ya faɗa mishi bai gamsar da shi ba, amma haka ya amsa yana fatan duk wani abin da zai faru ba kuma mutuwar auren Iman ba ne ba. Ɗakin Umma kawai leƙa ya ce mata ta shirya za su yi tafiya kwana 2 gobe. Da yake ta kasance shiru-shiru mara hayaniya da sawa kai damuwa, to kawai ta ce mishi. A nan Yola kuwa sun ne na Fatal sun yi matuƙar mamakin ganin Ummu. Sai dai Baba Galadima bai tanka ba sai kallon kin zubar da wayanki da yake mata. Sai ta musu bayanin ai da izinin mijinta ta zo, Baba Madduba ne ya nemi ganinta, sannan suka sassauta fuska suka amsa gaisuwarta. Sai ta miƙa gaisuwa har wurin mai martaba da nene kafin ta dawo ɓangaren ta ta yi wanka ta kwanta. Tana tunanin me ya kawo Abdul Yola. Ba dai ƙararta ya kawo ba, in kuwa haka ne za ta ci mishi mutunci kuwa. Amma dai bari ta jira ta ji da wanne ya zo. Da wannan tunanin bacci ya ɗauke ta. Ɓangaren su Hamna kuwa sun gama shirin su tsaf. Ganin ba Iman da Abdul ma kwata-kwata bai dame su ba a ranar Jawahir ta tare gidan suka baje kolin su. Umma katuwa da ita amma a cikin yaranta kamar wasu sa'anninta. Bayan ya gama wayan ne ya dubi baba ya ce, "Don Allah baba, menene Marid?" Girgiza kai baba na Fufure ya ce, "Marid ko a ce musu marada, kamar yadda suka zuwa cikin Alkur'ani mai girma cikin Suratul As-Saffat aya ta 7. Marid suna ne na Larabci, ana iya ce musu giant a Turance. Suna da ƙarfi sosai. Yawanci rayuwarsu sun fi yin shi a ruwa, kogi, fadama da duk wani gulbi ko hanyar ruwa ko inda ruwa yake mai kyau ko mara kyau. Suna da hatsari sosai idan aka taɓo su kuma ko kuma mutum ya shiga taskunsu. Su ba aljanu ba ne da suke shiga bil'adama domin soyayya kamar jinnul ashik. Sai dai suna iya kasancewa jikin mace ba tare da ta sani ba, kuma sannan suna hana mace jin daɗin rayuwa kamar yadda kowa yake yi. Wannan na daga cikin hatsarin su. Ba sa yin rayuwar soyayya ko na aure da mace kamar ashik. Haka kuma ba sa barta ta yi rayuwa da kowa. Suna iya zama a jikin mutum har ya mutu suna kuntata mishi ba tare da ya sani ba. Ko da wani sa'in bai musu laifi ba, wani lokacin kuma laifin mutane ne. Marid marada a jimlace suna iya abubuwa da yawa kamar tashi ko tarwatsa dutse. Jinsin aljanu ne da suke cikin waɗanda suka taimaka wa Annabi Suleiman da ɗauko wannan kambun na sarauniya. Kuma suna da ƙabila, suna da iyalai don suna auren junansu da hayayyafa kamar mutane. Haka kuma su ne na biyun ƙarfi da iko cikin jinsin aljanu aka cire ifritai. To kaji yanda Marid suke. Cikin gamsuwa da bayanan baba wani Fufure, Malabe ya ce, "Allah ya raba mu da sharrin su." Baba ya amsa da amin. Hira suka ci gaba da yi bayan nan bayan tambayar shi yanayin Ummu yana ba shi amsa. A nan ne ma ya fitar da abin da ke ran shi, ya nuna ɓacin ran sosai akan abin da Ummu ta yi wa Iman, kuma ji yake har lokacin ran shi bai yi mishi sanyi ba. Baba ne ya katse shi da nasihohi akan girman iyaye, saboda haka duk abin da za su yi maka baka da abin yi sai haƙuri, sai dai in sun hane ka bauta wa Ubangijinka. Ba a fushi da iyaye kaji. Baba ya rufe da hakan kai ya gida cikin gamsuwa. Nan suka ji ana kiran la'asar. Sallah suka fita suka yi, daga nan baba ya zauna rumfashi na tsakar gida, yara suka fara taruwa don ɗaukar karatu kamar koyaushe. Shi kuwa Malabo ciki ya nufa tare da ɗakin Hajiya ya zauna suka fara hirar yaushe gamo. Da yake ɗakin da ta sauke Iman ya masauki lokaci-lokaci yana kallon ta. Daga ƙarshe ma hannun shi ya sanya ya kama nata ya riƙe duk da sanyin da hannun nata ya yi kamar kankara. Haka yake jin hannun nata idan ya riƙe. Tsokanar shi Hajja ta shiga yi ta ce wai ya daina son ta, matar shi yanzu yake so. Dariya kawai yayi. Ta ce ka kuwa shiga wurin mutanen gidan nan kun gaisa? Ya ce a'a Hajja. Ta ce to ya kamata ka tashi ka shiga, in ba haka ba yanzu sai ka ji ƙaramin magana ta zama babba. Murmushi ya yana miƙewa ya ce bari in je in gaishe su in zo kar su samun Hajja na gaba. Murmushi ta yi ya tashi shi kuma ya fita. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.
Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.